أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu girma, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin amincewarsa da yardarsa ya haɗa mu a wannan masallaci da muke haɗuwa mako-mako domin gudanar da karatu na tafsirin Alƙur'ani. Yau ma kamar kullum za mu tashi a kan aya ta 32 ce ko da ɗaya. Wato faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, walaƙad ikhtarnahum ala ilmin alal alamina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد اخترناهم على علم على العالمين.
Na'am.
وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين.
Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari game da Banu Isra'ila da suka yi zamani da Annabi Musa sallallahu Alaihi wasallam. Allah ce, wala qad ikhtarnahum, haƙiƙa mun zaɓe su, wato ala ilmin alal alamina, mun zaɓe su akan ilimi, muka ba su ilimi alal alamina akan halittun zamaninsu. Domin ba wai in an ce alamina ana nihin duk duniya tun daga farkonta har ƙarshenta su suka yi kowa ba. A'a, ana nihin a zamanin da suke da rai, da suke rayuwa, to duk al'ummar take wannan duniyar bata kai su ba. To yanzu wucewarsu kuma an yi wasu wanda suka yi su, kuma har aka zo kan zamanin mabiyan manzon Allah kuma su suka yi kowace al'umma alheri. To mu ba za a aiko wani annabi bai canji annabinmu, bare al'ummar ta canji al'ummar mu ta wajen fifiko da falala. To tunda al'ummar annabi ita ce dindindin kamar da annabinta yake dindindin, to wannan falalar da Allah ya ba mu na fifita mu akan halittu gaba ɗaya, to wannan abin yana nan har kiyama ta tashi. Kuma wannan falala ce Allah ya yi, kuma ka san daman ita falala mallaka Allah ce, kuma shi yake kai ta inda ya ga dama ba sai ya shawara ba.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
Allah ce zalika fadlullahi, wannan falala ce ta Allah yu'tihi man yasha'u, da yake bayar da ita ga wanda ya ga dama. Kaga Allah ya zaɓi Annabi Musa shi ma a zamanin shi ko? Allah yana gaya mana, qala ya Musa inni istafaituka 'alan nas.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالتي وبكلامي.
Allah ce ya kai Musa, ni na zaɓe ka, ni Allah ni ne na zaɓe ka alan nasi akan mutane. To Annabi Musa yana kan dukkanin duniya? A'a, mutanen zamanin shi babu kamar shi gaba ɗayansu. An gane ko? Wannan shine irin zaɓin da su ma Allah ya musu. Kamar yadda Allah yake ba mu labarin Maryam alaiha salam, ƙala ya ce, Allah yana ba mu labarin wasdafaki ala nisa'il alami. Allah ce na zaɓe ki ke Maryam akan matan duk duniya, amma fi zamaniha, cikin zamaninta. Amma in ba haka ba, ai an yi mata da suke da daraja. Khadija matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a zamaninta ba matar ta kai ta daraja. Bayan ta bar duniya an yi Aisha, ba matar ta kai ta daraja. Sannan an yi Fatima diyar manzon Allah, ba matar ta kai ta daraja. A can baya kafin haihuwar Maryam, a zamanin Annabi Musa an yi wato matar Fir'auna, Asiya bintu Muzahim, ita ma babu matar ta kai ta daraja a wannan zamanin. Da haka irin wannan fifiko da Allah yake yi, ya baka labarin an fifita wani, to a zamanin shi ne aka fifita shi. Allah ce wa atainahum min al-ayati, mun ba banu Isra'ila, mun ba annabawansu min al-ayati ne daga wasu ayoyi, hujjoji bayyanannu, wa khawariqil ada, abin da ya adat wanda ya saba ma ɗabi'un ɗan adam, abin da ɗan adam ba a saba ganin yana haka ba. Abin mamaki ne a ga ɗan adam ya yi haka. Abin mamaki ne a ga ɗan adam kawai in lokacin abinci ya sai a ga kwano ya sabka daga sama, ya ci ya bar kwana a nan ya tafi, kuma da dare wani ya sabka. Da Allah ana yin haka? Tunda kake ka taba ganin irin haka? Idan aka yi haka abin mamaki ne ko ba abin mamaki ba ne? Kaga wannan ana nuna musu wata aya ce daga Allah wanda zai nuna musu yana da iko akan komi, kuma wannan da suke tare da shi ya aiko musu shi Annabi Musa zaɓaɓɓe ne a wurin Allah. Haka nan a wayi gari in za ana so a yi rijiya, ba foraji ba za a yi ba, rijiya za a yi ba, kawai bismillah za a yi a bigi dutse sai riƙa fito da ruwa mai kyau. Wannan abu ne da aka saba yi. Yanzu yanzu kawai za a bige shi kashi da sanda sai ruwa ya tafi tako. Kuma sannan shi ruwan in ya damu mutane kuma sai a bige shi da sanda kuma sai ya koma dutse. Ita wannan sanda ita kaɗai ta taɓa mai da dutse ruwa, kuma ta taɓa mai da ruwa dutse. Wani abu ne mai ban mamaki ko wani abu ne mai ban mamaki? To aka ce mun ba su daga cikin ayoyi ma fihi bala'un, wanda a cikinsa akwai jarrabawa. Domin daman shi bala'i da larabci ya sha bamban da Hausa. Shi da larabci in an ce bala'i ana nihin akwai mai kyau akwai mara kyau. Idan aka baka ɗimbin arziki da lahiya ya ce wani an mai bala'i, amma wani ne. Idan aka jarrabe ka da babu da wahala sai a ce wani cikin bala'i. Wani irin bala'i wannan? Bala'i ne na wahala mara kyau. To amma a Hausa ma'anar shi ɗaya kawai bala'i abin gudu ne. To amma da larabci an ce bala bala bala'an hasana, akwai bala'an hasana, akwai bala'an sayyi'a. Kenan a nan an jarrabe su da ayoyi, an ba su ayoyi wanda cikin waɗannan ayoyin akwai wasu wato jarrabawa zahiri mai girma liman hitada bihi, ga wanda ya shiri da wanda zai shiri da wannan jarrabawa din. Allah ya nuna wasu ayoyi da za su ka gane lalle haƙiƙa Allah shine yake da ƙarfi akan komi, kuma shi yake da iko akan komi, kuma tsarin shi ba a canza shi. Domin ka kalli ita rayuwar Annabi Musa alaihi salam, rayuwa ce take cike da karantarwa da darasi. A nan Allah ya nuna in dai ka ji labarin Annabi Musa ka ga baka gane ba wani abu, to yana maka wahala ka gane. Jama'a, gwamnati ce guda fa ta sanya 'yan sanda na farin kaya da 'yan sanda da masu sa kaya da soja da duk wani jami'in tsaro da ma jama'ar gari a binciko mata wani yaro ɗaya da ake tunanin za a aihe shi. Yanzu ba aihuwar shi aka hana ba, amma a samo shi duk wanda aka aihuwa To binciken kawai abin da ya ba da, duk wanda aka haifa aka kashe shi. Kaga kenan ba a ma bar wani da rai ba bare shi ya rayu. Duk wanda kansu kuma ya suka gane masu musu hidimomi, domin duk inda babban mutum yake kuma ya buƙata talaka. Ka taba ganin wani gari iya zalla na masu arziki ne ba kai ba talakawa? Su masu arzikin za su zo su kwashi talakawa su kai. Yawa zai yi gugawa zai shekarar bana ta yanka baɗi ta a ƙyale wanda ya zo bana to sunan shi sore gawa, wanda kuma baɗi kamar a ce demil banturuwa to gawa ce, amma demil bantukat rayuwa ce, demil bansanka ta zama gawa. To haka za a ci gaba da tahiya. Ana wannan tahiya sai Allah ya nihin a aihi Annabi Musa, sai Allah ya sa aka ƙi aihuwar Annabi Musa a shekarar hutu, dan kasu su ce sun ba da gudunmawa wajen kubucewar shi. Sai Allah ya ce shekarun da aka hana ake yankan shekarun zai zo, kuma aka aihe shekarun da ake yankan. Mahaihiyar ta ga yaro ne irin wanda ake nema a kashe, sai Allah ya kimsa mata a zuciyarta cewa a niqzi fihi fit tabuti faqdi fihi bil yammi falyulqihi al yammu bisahil ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lahu. Samu akwatu na itace ki shimfiɗa, ki ɗan ƙohohi wanda iska zai raka shiga, ki nasa akwatin cikin ruwa da ɗanki, kar ki damu. Allah ya ce wala ta khafi wala ta hazani, kake ji tsoro kake bakin ciki, inna raduhu ilayki, ni zan dawo miki ɗanki, bayan ma na dawo miki da shi wa ja'iluhu minal mursalin, zan sa cikin manzanni na. Ta aikata haka, akwati ya ja ruwa ya ja akwati ya kai shi gaba ta fada. Jami'an tsaro da suke ruwa, kai ka sa akwai sojojin ruwa ko? To su suka tsinci wannan akwati. Fartaqatahu ala fir'auna, sai jami'an gwamnatin fir'auna suka tsinci wannan akwati da Musa ke ciki. Aka kai shi gidan fir'auna, aka buɗa aka ce yaro ne aka tsinta jariri a ruwa. Fir'auna ya kalle shi, aka tara duk mutane aka ce eh, wannan yaron da aka tsinta a ruwa ba wani tantama kashe shi za a yi. Gwamnati ta sa hannu aka yi takarda sosai a kashe shi. Sai Allah ya fito da matar Fir'auna. To ka san wani abu daban da Allah ya jarrabi mutane. Duk mutumin da ka ga mugu ne mutane suna tsoron shi, shi kuma yana tsoron matar shi. Kai barazana ne a waje, amma kuma ana maka barazana a ciki. Dan Allah nuna ma duniya ba komi bace ko? Yanzu sanda aka rihe ma Niger boda, su kuma he suka yi boda, sai aka ji boda su, ai an san boda da Hausa ko? Ita boda da turancin Ingilishi iyaka, amma boda da Hausa fa kuka. Inda aka rihe boda can suka yi boda, kuma Nijar ba ta yi ba boda. Dama shi Allah haka duka aibin waye ko ina, dama shi Allah kake canjin shi. Yanzu Annabi Musa alaihi salam, matar Fir'auna ta ce mai wa Fir'auna qurrata ainin li walaka la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw natakhidahu waladan. Wannan shine kwanciyar hankali tsakankanin da kai kenan, idan babu shi hankalin shi bai kwanta ba. Kuma Fir'auna ya tabbata tashin hankalin shi a gidan shi yana iya wargaza gwamnati, gara gwamnati ta samu matsala da wannan. Da aka ƙaryata sanyan da aka yi da takardun da aka yi, aka amince ba za a kashe shi ba. Da Allah banda Allah wa ke irin tsaron babu karantarwa a nan. Fir'auna ya riƙe shi har abin da ya faru ya faru na rigima da ya zo rabawa ya kashe mutum. Bayan nan kuma aka yi shawarar dai a kashe shi. Kaga an yi shawara a kashe tun kafin a aihe shi. Bayan an aihe aka sake mishi hukuncin kisa na biyu. Bayan ya girma aka sake mishi hukuncin kisa na uku. Kuma kowane ba a yin nasara. Fa kharaja minha khaifan yatarqab. Musa fita daga cikin garin yana jin tsoro, yana dakon me zai same shi. Haka ya je shekaru da dama a Madayana, har ya aure ya taho da matar shi. Da ya zo kuma aka yi tafafatawa da Fir'auna. To ƙarshe Fir'auna ya sake yanke mishi hukuncin kisa na huɗu, ba shi kaɗai ba tare da jama'a shi. To a nan ne Allah ya mai da hukuncin kan Fir'auna, su ne su ma aka yanke musu hukuncin kisa gaba ɗaya. Kaga wannan aya akwai jarrabawa a cikin wannan ko? Sai Allah ke cewa
إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين.
Fatu bi aba'ina.
فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
Sai Allah ya dawo kan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana da su mushrikai na wancan zamanin wanda suke musun tashin kiyama. Kuma yanzu ma akwai masu gardamar tashin kiyama, ko ya faɗi da baki ko ya faɗi a aikace, domin yana ganin kiyaman nan ba gaskiya ba ne, yana ganin wahayin ma da aka yi ra'ayin annaba ne suka faɗi kayansu, iya siyasa ne ta duniya da iya kaza da iya kaza, yana ganin duk ba gaskiya ba ne. Akwai wanda ma ke ganin Allah ma ba gaskiya ba ne, ba samamme ba ne, ita duniyan nan kawai haka aka ta tsinci kanta kuma take canzawa, yau in ta canza wannan sai ta canza wannan, kuma yau da gobe ce take kashe ka. Amma ita yau da goben nan ba a san ba waye ubangijinta, ita kuma wane ne yake kai ta take kai kawo ba a sani ba. Mai irin waɗannan tunanin kullum ana ta fafatawa da su a duniya. Wani ya taɓa samun Imamu Abu Hanifa, sai Abu Hanifa ya ce mishi to bayan an jima ya ce mishi kai, duniyar nan akwai abin mamaki. Aka ce eh. Ya ce wani jirgin ruwa ne ya zo da lodi, da aka bincika jirgin ruwan ba mai tuƙa shi, lodin ba wanda ya yi shi, kuma ba masu kayan, ba wanda ya kumandi din, kuma aka sarke jirgin ruwan ya sarke kanshi, ba wanda ya sarke shi. Sai wani mutum ya ce ƙarya ne, bai yiwa. Ya ce bai yiwa ce. Ya ce ya kake cewa kuma duniyan nan da ta yi jirgin ruwa lodin ta yi na jirgin ruwa, kace ita bata da wanda yake sarrafa ta, ita ke sarrafa kanta, amma jirgin ruwa ba zai sarrafa kanshi ba. To kaga wannan musu ne tashin kiyama. Ya Allah yake cewa inna haula'i, lalle waɗannan su mushrikai na zamaninka, la yaquluna, wallahi suna cewa in hiya illa maututana lula, wannan mutuwa da kake gani babu wata mutuwa illa mutuwan mu ta farko, wadda kowa dai zai yi yayi rayuwa a duniya ko to wannan rayuwar mutuwa ta zo ta ɗauke kai, suka ce iya ita ce. Wa ma nahnu bimunsharina, mu ba wanda za a tattaro mu ba ne a sake tara mu. Wannan maganar za a tara mu bayan mun mutu ƙarya ne, labarai ne wanda ake yi ba su da tushe, babu abin da hankali ba zai gasganta su ba. Domin duk abin da kace ko sai hankali ya gasganta shi kuma nassi ne, to shi hankalin wa ma yarda kana da hankalin bari a ce sai yayi muwafaqa nassi za a karɓa. Nassi tsarin shi imani ake da shi. Idan Allah ya ce ko manzo Allah ya ce, ka gane baka gane ba kai imani. Wani shine ka'idar dama abin da ake so. Amma idan da zaka auna shi da kwakwalwarka, to kai in ka kalli ya za a yi kwakwalwarka ta ɗauki ilimin Allah ka iya gane komai, ba zai yi ba. Da haka ne suka ce mu ba za a tashe mu ba. Amma idan har ana ganin za a iya tasan mu, fatu bi aba'ina, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suke goya maka baya cikin irin wannan magana, ku je ku zo da iyayenmu da suka mutu in kuntum sadiqina, in har da gaske kuke ana mutuwa ana tashi, to ku zo da iyayenmu mana. Akwai iyayen? To abin da za a fahimta, ai ba dan adam ba ne ke zuwa, kuma ba sai an gwada maka ba mutum zai zo a wannan duniya kan nan ka gamsu. Yadda tsari yake, shi Allah yana tara mutane a barzakhu ne sai ranar da kiyama ta tashi. Kuma duniya ta gamsu cewa akwai alamu da suke gwada lalle wannan duniyar tashi za ta yi. Hatta da masu ilimin zamani yanzu sun gamsu wannan duniya akwai wani haɗari da zai same ta, kuma in wannan haɗarin ya samu duk komi na cikinta sai ya wargaje kuma kowa ya mutu. To da me ya tashin kiyamai? Ba wannan ba ne? Kun ga akwai wanda suka ce akwai wasu manya-manyan duwatsu ko wasu duniyoyi. Akwai duniyar ta limka tamu duniyar kamar so 10, wata hiso 100. Wata ma in ka ɗauki duniyarmu ka saka a cikinta kamar ka ɗauki ƙwaya hatsi ce ka saka a cikin duniyarmu. Ina ƙwaya hatsi za ta rufe a duniya? To wannan duniya akwai sanda ko za a goce a yi karo da tamu, kaga murkushe tamu za ta yi. To wannan duka suna nan. Sannan kuma suna cewa akwai wani tur da duniya take yi. To yanzu Asalin na'urar take tour ɗin ta dakata, sai duniya ce da sauran duniya suke tour. Ana tamanin ita wannan na'urai za ta dawo ta riƙa yin tour ɗin a baya, kamar idan tana haka sai ta koma ta riƙa haka in tana gewayawa akan hagu sai ta koma ta riƙa gewaya akan dama, in dama take gewaya ta dawo ta gewaya akan hagu. To wannan sai yake nuna haka ɗin yana nuna maka hutawar rana daga yamma ta ce za ta gabas. Domin ai daman duniya ne wani tsarin ta yake rikicewa ya canza. Abinda aka saba yi daga gabas sai ya koma yamma, abinda aka saba yi daga yamma sai ya koma gabas. Allah ya ambata za a yi. Haƙiƙanin ilimin yadda za a yi kafin a zo nan ba dole ba ne ka sani. Ƙwaƙwalwarka ba za ta iya gano waɗannan abubuwa ba domin ilimuka ne masu zurfi. In ma ka yi bincike in ka gano wani ba za ka gano wani ba. Sai Allah ke cewa ahum.
أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين.
Innahum Ahum khairun, yanzu mutanen larabawan zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama su ne khairun suka hi am qauma tubba'in, ko kuma mutanen Tubba. Tubba wani sarki ne a Yaman. Su ma mutanen nan larabawa ne, ana kiransu larabawa min wannan Qatahan, wannan kuma larabawa ne na Makka min Adnan. Kenan dukkaninsu larabawa ne. Kenan ba ku da labarin wasu larabawa da suka gabace ku sun yi ku ƙarfi sun yi ku komai, ga abin da ya same su? To ku kuka yi su ƙwarewa da ƙarfi da isa ko ku waɗancan? Amsa ita ce waɗancan. Allah ce walladina min qablihim, da ma sauran al'umomi da aka yi a da kafin waɗannan al'umomin na yanzu. Shin ba a yi ba al'ummomi da dama? Su waɗancan al'ummomin kuna tamahanin ba wayayyu ba ne? Ai yanzu ne duniya ta zo da irin wani salo, wai ka ce wai kai kaɗai ne wayayyi. Yawan nan ko ba nau'i ba ne na hauka? Ka ce yanzu duk duniya hanyar wayewa ɗaya tak ce in ba a bi ta ba, kowa ba zai waye ba? Ya kuma he ka jira wani ya sha wahala ya zace kai mahaukaci? Nau'i ne na rashin wayewa, shi yasa ka yarda da wayewa ɗaya ce wayewa. Kuma jama'a da Allah mu tambaye ku, wanda iya karatun lakwal ne kaɗai yayi bai samu iyayen da suka tarbiyyance shi ba, bai samu wata bi'a ta jama'a ta garinsu da yake zamna cikinsu ya fahimci al'adarsu ya gama da ilimin shi. A'a, iya ilimin ne ya ɗauka kawai da tarbiyyar da aka ba da alakwal. Kun taɓa ganin wanda iya wannan ne aka samu mutumin kirki a duniya? Wallahi ba a samu. Domin in ɗauko shi karatun na lakwal ka kalle shi, ai daga shekara 7 ne ake farawa ko mu ana? Da Allah wani littafi ne ake fara daga ibtida'iyya? Eh? Eh? A akwai littafin da ake fara koyarwa a makarantar firamare daga sai La Famille Boda. Allah muku albarka. Da Allah idan mutum yana da nazari mai hankali ne shi, La Famille Boda, me ma'anarta da Hausa? Iyalin gidan Boda. Shi waye bodan nan da? Shi bodan ka san shi? Bodan nan yana da wata ɗabi'a kyakkyawa da ta cancanta a riƙa ba yara labarin shi har su koyi da shi. To aka zo aka nuna maka rayuwar gidan Boda. Ita kuma rayuwar gidan Boda abu nawa ne? Da fafa, mama, maison, voiture, da shan, karansu da ‘ya'yansu biyu ko uku. Kenan da uba da matashi da ‘ya'yansu uku da karansu da magensu da motarsu da gidansu. Amma Boda shi ba a yi bazancen uwashi.
Da haka shi ma wanda ya koyi rayuwa irin ta boda, to babu uwar shi. Ko da ranta za ka ga bai damu da ita ba. Ya ai shi boda ne yake koyo, gidan shi ya ɗora shi kan gidan boda, shi kuma gidan boda gidan ɗan iska. Shi yasa za ga in mutum a da in yi lakwar, to biya ya gina ma gidan uwar shi gida. Zai iya yin gida, kilim ɗin da yake cikin gidan, ban ɗakin shi ma aka cire kuɗin sai ya maka ɗakuna 10. Amma billahi ɗakin uwar shi wata ka same ta a bukka, wata ka same ta an mata a soro na laka yana zuba. Saboda ai shi asalin karatun shi ba a gaya mishi ba uwar boda, ba yi zancen uban boda, karan boda aka yi zance. Ya iya saya ma karen shi nama kilo 2 da kihi kilo 3, amma wallahi bai ba uwar shi. To yanzu mutumin da bai taimaki ba uwar shi, bai taimaki ba uban shi, balle kanan uban, balle yan uban, balle kanuwar uwai, balle ya uwai, kuma sai ka ce a'a ya je ya tsara maka rayuwa yadda ku za ku ji daɗi, ku talakawa na ƙasa, ba fa 'yan garinsu ba ne, uwar shi ma bai mata ba, sai kake jira kai ya maka. Tsakaninka da Allah akwai gigitacce irin naka? Shi uwar shi ma bai mata ba. Mutum nawa ne a nan kuka ga ya tafi ƙasashen duniya ya yi aiki amma bai da ɗakin kwana, radda ya zo nan sai dai a kai shi hotel ko a ce akwai wani mushawa ne, ƙaramin mushe ne ya gina gida, bari a kai shi a wannan daman ɗan kwanan biyu da zai yi. Idan aka rasa wannan gidan to sai dai dawo birni ya kwana. Kuma wannan ne kake tamani ya tsara maka rayuwa? Wai shi ne zai ba da shawara yadda al'umma za ta ji daɗi? Shi ina ruwan shi da al'umma? Shi abin da ya sani da shi kanshi da matar shi da ɗiyan shi guda uku da warabi'uhum kalbuhum, karen shi ya hika daraja. Haka ya koya, haka zai tafiya. To waɗannan irin mutanen da su ne suke ganin duk duniya kowa ba wayayye ba ne banda su, saboda suna da san kai, suna da ananiya. Ka sa akwai wani abu, ananiya shine hubbu zati, ya zama to kanka kawai kake so. To wanda yake son kanshi zai iya kashe kowa fa dan kanshi ya rayu, kuma bai iya raya wani, kanshi ya sani. Kuma wani ɗabi'a ce irin ta dabbobi. Kaga akwai irin wani ƙaton kusu baki ko? Kun san shi da shi? Wanda sai a rumbuna kake samun shi, ƙaton kusu ne baki. Shi baka kullum ka gan shi kaɗai kake ganin shi. In ga ya kira ƴan uwan shi aiki ne za a yi. In daɗi ya ci ya samu shi kaɗai, in ya ga za a wahala ya ce ku taho. Kaga wannan irin dabbancin shine aka koya ma mutanenmu. Dan me idan an zo sai ɗin ba za a ce lafami Ahmadu Kuran Daga ba, lafami ɗan ƙasawa, lafami wane, lafami kaza da kaza. Idan aka yi da wani gidan sarauta da wani gidan attajiri irin na da, ka taɓa ganin gidan attajiri ba kowa a cikin shi? Duk attajirin da muka sani da mai arziki ne, mata huɗu gare shi da 'ya'ya kamar 50 da bare sun kai 70. Wanda ya tashi a wannan wuri shi ya ce bai san ba jama'a. Amma ka tashi daga kai kanwa ka sai kare. In karen ya mutu kan aka wani karen kai kuda kuma karnuka. Allah sa mu gane. To shine yake cewa da wanda suke min qablihim kafin su, ahlakanahum, Allah ce duk mun hallaka su saboda saban su. Innahum kanu mujrimin, sun kasance masu lahi, mujrimai ne, shi yasa muka hallaka. Sai Allah ke cewa
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين.
Ma khalaqnahuma
ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
sai dai Allah ce wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Wallahi ba mu halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke tsakankanin sama da ƙasa la'ibina dan wasanni da wargi, ba dan banza muka yi su ba. Allah ya ce ma khalaqnahuma, ba mu yi su dan komai ba illa bil haqqi, dan sai dan a tsaye da gaskiya muka yi su. Walakin akasarahum la ya'lamun. Mafi yawan mutane ba su san ba me yasa ma muka yi sama da ƙasa, saboda baƙin jahilci. Akwai wanda ke ganin kawai an yi shi ne don yi abin da ya ga dama.
Kamar yadda Allah ke cewa ma khalaqana samaa wal arda wa ma bainahuma batila, ba mu halicci sammai da ƙasai ba da abin da ke tsakankanin su dan ƙarya da wargi da bautar gumaka da bautar da ba ta gaskiya ba, da irin tsari irin na demokuraɗiyya, a yi ƙarya, a bauta ma wani, a bi ra'ayin wani, a bar gaskiya, a danna mutane, kuma a shiga rediyo a ce an taimake su.
ذلك ظن الذين كفروا.
Allah ce zalika, kaga irin wannan tunanin cewa duniya an yi ta dan mai ƙarhi ya danna mara ƙarhi, dan mai takobi ya sare mara takobi, zannul ladina kafaru, tunani ne irin na kafirai, zaton kafirai kenan. Amma
وويل للذين كفروا من النار.
Haƙiƙa bala'i ya tabbata ga kafirai minan nari, bala'in wani sashe ne daga wuta. A wata aya sai Allah ke cewa afahasibtum annama khalaqnakum abasan.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Sai ce fata'ala Allahu.
فتعالى الله الملك الحق.
La ilaha
لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
Afahasibtum annama khalaqnakum abasan, kuna tsammanin ne kawai mun halicce ku dan wasa? Wa annakum, kuna tsammanin ku ɗin nan ilaina la turja'una, ba za a dawo da ku gare mu ba? Allah ce fata'ala Allah, Allah ya ɗaukaka, ya girmama, yayi abin da ba manufa ba tsari, ko ya abu dan wasa dan ɓanna. Al-malikul haq, mamallaki mai mulki, alhaqu shine gaskiya, la ilaha illa huwa, wanda babu wani abin bauta da cancanta sai shi, rabbul arshil karim, shine ubangijin al'arshi mai girma. Sai Allah yake cewa a nan
إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين.
Je gaba.
يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون.
Illa
إلا من رحم الله.
Innahu
إنه هو العزيز الرحيم.
Allah ce inna yawmal fasali, tabbas ranar kiyama wadda za ta raba tsakankanin ƙarya da gaskiya, tsakankanin halittun farko da halittun ƙarshe, a haɗa su wuri ɗaya, sannan a rabe masu gaskiyarsu, a cire su daban, a cire masu ƙaryarsu daban, bayan duk an haɗa su. Allah ce miqatuhum ajma'in, wannan wata alƙawali ne na kowa sai ya halarci wannan wurin gaba ɗayan halitta. Ita tashin kiyama kowa sai ya zo, babu wanda bai da ambite na tahiya, kuma dole he ka zo, ba a cewa ban shirya ba, dole ka shirya kawai sai ka zo ko kai wane ne. Shi yasa ke cewa inna yawmal fasali, fasal ɗin nan suna daga cikin sunayen kiyama. Me yasa ka kira ta fasal, yawmal fasal? Saboda dan a nuna maka rana ce wadda Ubangiji yafsulullahu ta'ala fihi bainal khala'iq, Allah zai rabe a wannan ranar tsakankanin halittun shi. Fa yu'adhibul kafirina, Allah sai ya azabtar da kafirai a wannan ranai. Wa yasibul mu'minina, kuma Allah ya ba da lada da tagomashi da kyauta ga mu'minai. Allah ce miqatuhum ajma'in, ay yajma'uhum, za a hada su kulluhum gaba ɗayan su, awwaluhum wa akhiruhum, na farkon su da na ƙarshen su. Yawma la yughni maulan an maulan shay'an, rana ce da la yanfa'u qaribun qariban, wani makusanci bai isa ba ya amfani makusancin shi. Duk yadda kuke da kusantaka da wani, to wannan kusantaka ita kaɗai ba za ta muku amfani ba, sai dai da imani. A ran nan dukiya ba ta amfani, ɗiya manya masu ƙima ba su amfani, kai muƙamin da ka riƙe bai amfani, a'a ni ne wane ba ta amfani, ni na aihi su wane ba su bai da amfani. Kawai yaya zuciyarka take dangane da yarda da Allah, shi kaɗai ke da amfani.
يوم لا ينفع مال ولا بنون.
Saiwa.
إلا من أتى الله بقلب سليم.
Rana ce da la yanfa'u malun wala banun, dukiya ba ta iya amfanarwa. Ga dukiya akwai nan ku, akwai abin da dukiya ba ta iya yi? Neman mulki sai da ita, neman aure sai da ita, gida sai da ita, raya ƙasa sai da ita, cika alƙawari sai da ita. Ko me da kake so gaskiya sai da ita. In kana so ka yi mutunci ma, to samu wasu 'yan Wannan ka kulle, in Allah da za a girmama ka. Eh, ra'aitan nasa qad malu ila man indahu malun. Ra'aitan nasa qad zahabu ila man indahu zahabun. Wa man la indahu zahabun ra'aitan nasa qad zahabu. Wanda duk bai da zinare ko azurfa, to mutane suna baro shi. Za ga mutum ya bar garinsu, ya bar uwarshi, ya bar ubanshi, ya taho birni inda ake da dukiya, yana masu waya ana gaida ku. Kaga ashe kuɗi suna da amfani a nan duniya, amma ranar kiyama ba su da amfani. Me aka yi da kuɗin ne yake da amfani? Haka ƴaƴanka ko su ne suwa ba su da maka amfani. Da Allah, me yasa aka ambaci ƴaƴa? Saboda akwai wanda ya aihi annabi, ba wai ƙaramin ɗa ba gare shi. To amma wannan annabin ma ba zai iya karɓar ka ba in baka da imani. Allah ya gwada mana misali tun daga Annabi Ibrahim bai karɓo ba azara. Idan har Annabi Ibrahim bai karɓo ba azara, duk wanda ya ce maka shi zai karɓe ka, a'a, ba shi ba ne ke ƙarya, kai da kai yarda ne kake ƙarya. Shi ai dan iska ne. Kai da ka yarda ma an yi haka, to kai ne ƙarya kake kai da. Mutumin da kai ba a ce maka mai daraja ne, kai ba a ce maka mai mutunci ne, kuma ba ka yi ba alamun mutunci a wurin shi. Haka kawai ka bashi wata fawa da duk duniya ba mai ita, Allah ya gaya maka babu irin wannan kimai, kai ka ce yana da ita? In ba dan kana mahaukaci ba, makaryaci, me zai sa kai haka? Shi ai ba mahaukaci ne, makaryaci ba ne, shi mugu ne. Wannan ayoyin suna daga cikin ayoyin da ahli sunna suke kafa hujja da su cewa wallahi idan za ka nemi lahira nemata. Neman lahirar mahaifinka ba ta sawa ka samu, neman lahirar matarka ba ta sa ka samu, neman lahirar ɗanka ba ta sa ka samu, neman lahirar wannan wanka ba ta sa ka samu. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wata magana mai ban mamaki. Ya kira ‘yan uwan shi, ƙabilarsu da dangin shi na jini, wanda ya fi ƙamnarsu da kowa. Ya ce ku ne ku hanshi kanku ta hanyar bauta ma Allah, ku tsamar da kanku daga wuta ta hanyar ku yi imani da Allah, ku bauta mushi. Amma idan ba imani, ni ɗin nan a matsayina zaɓaɓɓen Allah ba zan iya amfana muku da komai ba. Ina kallo a gabana, ko ban so Allah zai muku azaba. Yana faɗar haka har ya zo kan ƴarsa Fatima, ya ce ya Fatimatu bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ke Fatima ɗiyar Annabi Muhammadu, duk duniya akwai mai uba kamar ta? Akwai wadda ta cancanta a ce ta zama ƴan lele kamar ta? Sai ce mata salini ma shi ita min mali fa inni la ugni anki min Allah shay'a. Wallahi a dukiya ta duniya wadda nake ita ki tambaye ni in baki ita na mallaka, amma wajen harkar aljanna ki nemi aljanna tukuru ta hanyar imani da Allah da yi mishi da'a da bin manzon shi. Idan baki yi haka ba, kasancewa ni mahaihinki ne, kika ki imani da Allah, haihuwar da na miki ina kallo za a miki azaba. Shin manzon Allah ya faɗi haka? Sai wani banza ya zo ya ce maka wai kawai a cikin waƙa ne ya ce maka wa inna khutudi lil anami sa'adatun fala yashqa mar'ani wa khatiya. Wa inna khutudi lil anami sa'adatun fala yashqa mar'ani wa khatiya. Yace kaga rubutun hannuna arziki ne ga mutane. Fala yashqa, ba wanda zai taɓe ya zama ɗan wuta, marra'ani duk wanda ya gani. A in ma ba gani ba wa khaddiya ko ga rubutuna, to ka zama ɗan aljanna. Rubutu ha kuma duk gashi nan mun gani, amma kuma mu an ce yan wuta ne. Ni ban gane bai ne da ake raban nan.
Zaɓen ta ce. Mun gani.
An ce wanda ya ga wanda ya ga wanda ya gan shi, duk mun gansu. Wanda ya ga rubutun hannun shi mun gani, aka ce to ku banda ku, me ya sanya dan ba ku yi imani ko da shi? To kaga ashe in duk irin yadda kake da in baka yi imani da Allah, shi kuma a kaza.
To wannan ayata daga cikin abin da ke nuna ma mutane ahli sunna, abin da suke nuna ma mabiyansu, ku tashi ku yi hoɓɓasa ta hanya aiki da imani, ku yawaita gaskiya da amana, ku yawaita karatun alƙur'ani da istighfari da hailala da salati wa annabi, ku kyautata ma iyayenku, ku yi sadaka, ku yi zumunci, ku zamanto kuna da imani da Allah duk sashen imani, kuna guje ma shirka. Wannan ita ce guzurinku, ita ce makaminku. Duk tsakankaninku da wani, shi ma wannan ce zai yi yana neman gobe Allah ya taimake shi, kai ma wannan zaka yana neman gobe Allah ya taimake ka. Amma sai aka zo ɗaya da gaskiya, ɗaya da imani, ɗaya ba imani, amma akwai ƴan uwantaka ta jini. A nan ne Allah ke cewa yau mai firil mar'u
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
wa ummihi sannan me yasa? Allah ya ce yauma, ranar kiyama rana ce ya firrul mar'u min akhihi, mutum yake gudu ga ɗan uwan shi, wa ummihi yake gudu ga uwar shi, wa abihi yake gujewa baban shi, wa sahibatihi yake gujewa matar shi, wa banihi yake guje ma ƴaƴan shi. Idan wannan zaka iya guje musu, waye kusa da kai a duk duniya ka musu? Babu wanda yake samun ɗaukaka a wurin Allah sai wanda ya je ma Allah da imani na bauta ma Allah da imani na yi wa annabi da'a. Shine yawma la yughni maulan an maulan shay'an, rana ce da maulan an maulan, wani majibincin al'amari baya iya amfanar da wani ɗan uwan shi komai. Kaga shay'an da karanta ba za ka iya ba, to ina in abin yana da girma, kaga shi ya cancanta ka gaza ko? To shi ya sanya Ubangiji subhanahu wata'ala bai bar mu ba a duhu. Ita lamalin lahira Allah bai ƙyale mu ba a duhu ya ce ku je ku yi ta lalibe sai kun je a ce muku ga yadda al'amarin. Mauludun haka shi dan da aka aihuwa bai iya ma uban shi komi, huwa jadun an walidihi shay'a, yayi ma wani baban shi wani hoɓɓasa komin karanta abin bai iyawa. Allah ce inna wa'adallahi haqqun, kuma alƙawarin Allah na zuwa wannan ranar gaskiya ne. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada rayuwar duniya ta dude ku, wala yaghurrannakum billahi algarur, kada mai rudi daga Allah shine Iblis ya rude ku ya nuna muku kaman abin ba zai yi ba, zai yiwu. An gane ko? Shi yasa ana yake cewa la yughni maulan an maulan shay'an wala hum yunsaruna, kuma sannan ba asbar samun taimako. Ai la yansuru qaribun qaribuhu, wani makusanci bai iya taimakon makusancin shi. Wala ya'tihi nasar, shi ma kuma bai zuwa, wato wata taimako ba ta zuwa mushi min kharijin daga waje, ba abin da zai zo maka daga waje. Illa man rahimallah. Ka karanta ta?
إلا من رحم الله.
Innahu
إنه هو العزيز الرحيم.
La yanfa'u yawma idhin, waɗannan abubuwan ba sa amfani a ranar kiyama illa rahmatullah, sai dai rahamar Allah azza wa jalla bi khalqihi, wadda Allah mai girma da buwaya zai yi da wannan din shi. To kun ga an keɓance rahamar Allah sai dai wanda Allah ya ji ƙanshi. Shi wanda Allah ya ji ƙanshi zai iya amfanar da ɗan uwan shi ta wace hanya? Allah zai iya baka ceton wasu bayin Allah, amma ka gane ceton da ake nihi sai kai in musulmi ne a duniya, ka imani da Allah, ka imani da manzo Allah, ba shirka. In ka je lahira in Allah ga dama sai ce ya baka ceton mutum 100, amma kuma sai ce maka wanda zaka ceto din ga sunansu. Kila ma kai ɗan Damagaram ne, wanda zaka ceton gaba ɗayansu 'yan Afghanistan ne. Kaga babu ɗan uwanka ko dai a ciki, kuma kai baka canza ba, dan lahira ba a wannan canje-canjen, ba irin nan ba ne a yi wasu magudi ka ce ina neman alhurma da Allah a ƙara mini ko wannan, ko kuma a canza sunan wannan a bani a sake mini sunan 10, a'a babu wannan. To wannan su ne marrahimallah, wanda Allah ma rahama. Kalmar rahamar Allah mu fahimta, kar ka yi tunani an ce rahamar Allah ka ce to alhamdulillah bari mu jira ta, ita ma ba a jiranta a banza.
Yaya za a jira ta? Sai an jira ta da aiki gangariya. Ita kanta rahamar Allah ɗin aiki ce, ba haka ba kawai a banza take samuwa ba. Allah ya gaya mana cewa ita wannan rahama da kuke ganinta ta Allah, ba haka ba ne Allah ke yin ta barkatai, duk da gata tana da yawa ko? Ai Allah ya gaya mana tana da yawa ko? Ko ya ce ba ta da yawa? Ya gaya mana tana da yawa. Amma tare da haka Allah bai ce mana ba kuma yana ba da ta ga kowa. Lokacin da ina za mu gano haka, lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya dawo ya ga mutanen shi sun ɓata. Yanzu bayan komi ya lafa sai ya ce wa katib lana fid dunya hasana wa fil akhirati inna hudna ilaika. Ya Allah, ina roƙonka a wannan rayuwa ta duniya ka bani, ka ba mu, kaga lana ya ce mu da ni da al'ummata, hasana, abu mai kyau. Ba ce ma abu mai kyau ne sai an baka addini da imani da gaskiya, sannan kuma dukiya da lafiya ta biyu baya. Shine hasana a fi duniya. Sai ya ce wa fil akhirati, haka ma a lahira ka ba mu hasana. Hasana a lahira ita ce aljanna. Inna hudna ilaika, mu mun tuba gare ka. Qala, sai Allah ya ce mushi, ya Musa, wannan addu'a da kace in ba ku a duniya hasana, in ba ku a lahira hasana, ban karɓe ta ba. Wanda zan ba su a duniya hasana, zan ba su a lahira hasana, su ne al'ummar manzon Allah. Shi yasa yake cewa a cikin al'ummar annabi akwai masu addu'ar rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kaga su sun roki duka aka ba su. Amma sai Allah ya ce mishi dalili shine, qala, sai Allah ya ce mishi azabi usibu bihi man asha'u. Ita azaba ta ina samar da wanda na yi niyyar samarwa, sai yayi kafirci sai na mishi azaba. Kuma duk wanda ya mutu kan kafirci yana mishi azaba. Kaga bana bashi mai kyau kenan. Kuma cikin mutanen nashi akwai wanda za su yi kafirci. Yace wa rahamati wasi'at kulli shay'in, amma rahamata ta yalwaci dukkan komai. Inda za a raba ta kowa ya samu, ba karewa za ta yi ba. To amma duk da yawan nata, ya ce fasa aka tubu halil ladina yattaquna, na tabbatar da ita ne ga masu tsoron Allah. Wa yu'tuna zakata, waɗanda suke bayar da zakka. Walladina hum bi ayatina yu'minun, wanda game da ayoyinmu gaba ɗaya sun yi imani, babu kwaskwarima, babu san kai. Kaga a cikin Yahudu ai akwai wanda musulmi da ayoyin Allah ko? A cikin musulmi babu. To kaga sharradin samun rahama diyal wata, ka zamanto taqi, ka zamanto mai ba da zakka, ka zamanto mai imani da ayoyin Allah. Duk da wannan ma sharaɗi bai cika ba, sai Allah ya ce masu wannan siffar to ga siffar su da za ta nuna sun yi haka din. Ba mutum zai ce maka ni taqi ne, ni ina kaza, ni ina kaza. Sai Allah ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiyya, su ne waɗanda suka bi manzan wannan ba ummiye wanda bai karatu a wurin kowa ba. Babu mai samun rahamar Allah sai wanda ya bi annabi Muhammadu. Da haka duk ɗan iskan da ya ce mana addinai uku in aka bi su duk tsira ne, billahi nabi ƙarya yake ma Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa babu wani bayahudi, babu wani kirista nasara da zai ji labarin bayyana ta ya mutu bai ba imani da ni sai ya zama ɗan wuta. Amma yanzu kai ka kana so ka nuna mana wai da a haɗe a tare. Allah ya ce kar mu haɗe, manzo Allah ya ce kar mu haɗe, kai ka zo a demil bantuwa kana cewa mu haɗe. Saboda Amerika ta baka kuɗi ka sake tafsirin Alƙur'ani. Ka san saboda rashin kunya wai daga Amerika daga Faransa wai sai a ce ga tafsirin da ya kama amma ayoyi waɗancan sun yi tsauri. Oke mugu ya hudda sufofin shi ko? Sai Allah ke ce to wanda za su samu rahaba ta sai wanda suka ba annabi. Shi yasa Ahlus suka ce duk mutumin da ba annabi yake bi ba sau da ƙafa a aiki da imani da aƙida da ibada, to in ana ƙida batattu yana ciki. An gane ko? Sai yake cewa alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrata, wanda suka same shi a rubuce, suka samu sufofin shi a wurin su a nan cikin at-taura da injila. Ya amurhum bil ma'rufi, yana umarnin su da kyawawan ayyuka, wa yanhahum 'anil munkar, yana hanin su da miyagun ayyuka, Wa hillahum at-tayyibat, yana halatta musu dukkanin ababe na halaka masu daɗi. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'is, yana haramta musu dukkanin abu masu muni. Kaga ashe duk addinin da bai haramta giya, abu ce mai daɗi ko mara daɗi? Eh, giya tana da daɗi a dandano? Taba tana da shi? Wiwi, tramol, kokin, shi wannan shisha, akwai wani mai daɗi mai garɗi a cikinsu? To duk addinin da bai hana haka, to na rantse da Allah ba addinin gaske ba ne, addini ne na maƙaryata, 'yan duniya suka yi kayansu, shedan ne ya ƙawata musu haka. Da addinin da bai hani da irin wannan mummunan ayyuka, yana hana miyagun ayyuka, wa yada'u anhum israhum, kuma yana sabke musu nauye-nauyin da suke da shi a da, wal aghlal allati kanat alaihim, da kuma kukumma kunci da suke da shi a da na addinin su. Yace falladina amanu bihi, lalle waɗanda suka yi imani da shi annabi, wa azzaruhu, suka karfafe shi, wa nasaruhu, suka taimake shi, wa taba'u nural ladhi, suka bi hasken wannan undila ma'ahu, wanda aka sabkar tare da shi. Me hasken kenan? Qur'ani. Allah ce ulaika humul muflihun, su ne kaɗai masu cin nasara, wanda ba su ba ba ya ci ba nasara, dan wuta ne. To wa zai ce mini akwai duk wasu duk addinan nan gaskiya ne? Mu saurare shi ga abin da Allah ya faɗa. Sai Allah ke cewa da sauran lokaci.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم.
Je ka.
كالمهل يغلي في البطون كغلي الجحيم. خذوه فاعتلوه إلى سواء
Ka gali ilmi.
كغلي الجحيم.
Ka gali hamim.
كغلي الحميم. خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم. ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم.
Zuq.
ذق إنك أنت العزيز الكريم.
Inna hada.
إن هذا ما كنتم به تمترون.
To cikon waccan aya sai ce wa huwal azizu, shine buwayayyen sarki Allah, wanda saboda buwaye zai iya kama duk wanda ya zo da kafirci, ba zai gagara ba. Arrahim kuma shine mai jin kai bi auliyaihi, ga masoyan shi wanda suka bi dokar shi, zai musu rahama, zai ji kansu. An gane ko? Waɗancan ba sun gagara ba, waɗannan kuma akwai rahamar da za a ba saboda sun yi imani da Allah da manzon shi. Sai Allah ke cewa inna shajarataz zaqum, lalle haƙiƙa itaciyar zaqum wata itaciya ce wadda an ba da labarin ta a wurare daban-daban. Ita tana hutawa ne cikin tsakiyar jahannama.
إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم.
To kaga a cikin akalin a tsakiyar jahannama take hutawa. Allah ce to ita wannan itaciya din da'amul asim, abinci ce ta masu zunihi, ita ce za su ci, ita ce a matsayin abincinsu. Kaga akwai sharri a ce abin da yake daga wuta ya fito ya zama abincinka, zai hoyi ɓanna. Sai ce kalmuhul, yadda take tamkar dai kasan in an tawasa mai na gyaɗa ko mai da ake tuya, a kwalbo maka tawasa wannan, a ce haɗe, akwai matsala ko ban matsala? Harshenka zai zama lahiya, maƙogwaranka, can cikinka, ƙarshenta zai zama ajalin mutum ko? To a lahira ban mutuwa. Yagali fil bidun, yadda ka ga mai yana tafasa yana juyawa haka, yana sama yana ƙasa, haka wannan abincin yake a cikin cikin ɗan adam mai cin shi. Ka galil hamim, kamar tafasar ruwan zahi. Allah tsare mu. Allah ya ce khuzuhu, bayan ya ci wannan itace sai Allah ce ku kamo shi. Kaga kamo shi za a yi, kame ne irin wanda za a mishi na wulakanci. Fa'atuluhu, ku fuzgo shi, ku tunkuɗa ƙeye shi, ila sawa'il jahim, zuwa ga tsakiyar jahim. Da Allah ko ƙato aka samu mai ƙarfi aka ce ya kamo ka, ya damƙi wuyanka, ya hankaɗa kai sa ƙafa ya halba ka, inda bango in ka bige shi sai ka dawo, sai ƙasa ke dawo wurin shi sake mai da ka. To ina kake nihi da mala'ika aka ma irin wannan umarnin a lahira kuma?
Allah tsare mu. Sai Allah ke cewa bayan wannan, summa subbu fawqa ra'sihi, sannan ku ɗauko ruwan zahi ku riƙa zubawa daga saman shi, min azabil hamim, daga azabar ruwan zahi. Idan aka zuba ruwan zahin, wanda wannan wutar da muke da ita duk zahinta kashi 1 ce cikin 70 ɗin waccan, sai an linka zahin wannan wutar so 70 ne da ruwan, to sai a zuba ma mutum ƙashin gaba ɗaya sai ya ragargaje, ya zama toka. Haka ƙwaƙwalwai kuma mutum yana jin zahin haka za ta tahi ta ciccira mishi kayan ciki gaba ɗaya. Amma yanzu ka diba fa, idan kana da istoma zai ta iya ruɗa ma ciki gaba ɗaya kar sai da za ka yi. To wannan ba duka ba ne, wani ɗan sashe ne ɗan kaɗan. To ina ga duka cikin ne ya ruɗe. Akwai ciwon da ya kai irin na kayan ciki? Duk ciwon kayan ciki ba shi ya koyi ajalin mutane ba? To haka ne. Sai Allah ke cewa ana haka, sai Allah ce mishi zuq. Mala'iku su ce mishi ɗanɗana azaba irin taku ce ta manya, kun ce ku ne isassu, ku ne wanda he kun ga dama ku yi, in ba ku ga dama ba ba a yi ba. Innaka, lalle kai, antal azizu, ai kai buwayayye ne, alkarima, ai kai mai daraja ne. Da Allah wannan kalma da aka bashi ba a ce ko ba ba ce mai darajar ne? Gagararren ne? A nan duniya ne ya nuna ma duniya shi ya gagara, shi isasshe ne, mai kima ne. To a lahira sai a tuna mishi da wannan ƙaryar da yi, a ce to wannan ma azaba ɗanɗana ta a matsayinka na gagararre mai girma. To kaga wannan kafiri ne aka ba wata siffa ta me? Ta aziz, izza, ta karim, karamci. Dan yana da ita? To yanzu irin siffofin da Allah yake ambata bayan Allah da shi ba irin da Allah ba suke da shi. Yanzu da Allah ya ambaci Annabi Ismail ko Annabi Ishaqa, gulamun alim, yaro mai ilimi, kuma Allah ma alimun ne. Yanzu kike ne ka ce a'a, wannan suna ko siffa ta ilimi na Allah, Allah ya ara ma Annabi Ishaqa ita, don haka duk abin da Allah ya sani shi ma sani. Wannan imani ne? An ce ma manzon Allah Ar-Ra'uf Ar-Rahim, kuma Allah ma Ar-Ra'uf ne Ar-Rahim. Yanzu irin yadda Allah yake Ar-Ra'uf Ar-Rahim, haka manzon Allah yake? Ta manzon Allah daban, ta Allah daban, ta Allah ce sama hada haka ko? To amma a irin wannan ne mutanen nan suke so su cakuɗa ma mutane al'umma, addinin su lalata mushi. Akwai wani da ya fito yake cewa duk suna da siffa ta Allah babu wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai da ita. Yadda Allah yake alƙaharu shi ma alƙahari ne, yadda Allah yake arrahman shi ma arrahman ne. Da suna ɗaya ne ya zamanto na Allah, shi ma daga baya ce kwanan nan Allah ya sake bashi ilimi ya gano ashe wannan sunan ma manzon Allah yana da shi. Sai ka aya wannan wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Wa ma ramaita, baka jefa abin jefawarka ba, idh ramaita yayin da ka jefa, walakin Allah, sai dai shi Allah ne rama ya jefa. Yace to kaga Annabi Muhammad ne aka maida Allah ana. Allah wannan ayar daidai ne? Ya gano ko ya bace? Yana so ya ce yadda Allah yake Allahu la ilaha illa huwa, to manzon Allah ma Allahu la ilaha illa huwa ne. Dan girman Allah wannan mutumin masoyin annabi ne ko makiyin annabi ne? Wannan shiryar da mutane ya zo ko batar da mutane ya zo? Kun ga irin waɗannan mutanen za a ga kuma wai a nutsa sun tara wasu mutane suna gaya musu, suna batar da al'umma, hankalinsu kwance, saboda ne saboda shedan ya ba su garanti. To billahi da duk masu irin wannan aƙida suka mutu suka tar da Allah, na rantse da Allah za su je wurin Allah zero zero. Fir'auna ma yi sanin girman Allah.
Su Abu Lahab duk sun yi sanin girman Allah. Su Abu Jahal da wani mutane su ne iya makura ga wanda suke makiya Allah da manzon shi. Allah samu gane. Da haka ya ce innaka antal azizul karim, ya ce inna hadha ma kuntum bihi tamtaru. Wannan abin da kuka ga an muku na azaba shine abin da a duniya ku kasance kuna shakka, kuka ce ba zai yi ba. Afa sihiruna hadha am antum la tusirun? Shin wannan sihiri ne ko ko ba kwa gani? Dole ce suna gani. Kaga kenan abin da a duniya kuka ce babu, to yau gashi. Shi yasa a ranar kiyama idan aka tunkuɗe 'yan wuta wuta, sai a ce musu hadihi narul lati kuntum biha tukazibun. Wannan ita ce wutar da kuke ƙaryatawa. Afa sihirun hadha? Yanzu sihirin ne, kun ce a duniya sihiri ne, yanzu ma sihirin ne. Amma amtum la tusirun, ko ba ku gani ba ne? Allah ka shiryar da mu, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka zamanar da mu lafiya, Allah ka zamanar da ƙasar mu lafiya, Allah ka gafarta mana abin da ba zai mu iya ba, Allah ka iya mana. Allah muna roƙonka, Allah ka mana maganin maƙiyanmu, Allah ka kare ƙasarmu da shugabanninmu daga sharrinsu. Ya Allah muna roƙonka da sunanka da siffofinka, waɗannan kafirai Allah ka kaskanta mana su. Ya Allah ka wulaƙanta su kamar yadda ka wulaƙanta kafiran zamaninsu. Ya Allah ka wulaƙanta su kamar yadda ka wulaƙanta kafiran zamaninsu. Ya Allah muna tawassuli da sunanka da siffofinka. Ya Ubangiji Allah ka ɗaukaka Nijar kamar yadda ka ɗaukaka sauran al'umma. Ya Allah ka sanya 'yan Nijar zamanto mutane masu imani. Ya Allah ka samu roƙi mu mori arzikinmu. Ya Allah ka samu zamna lafiya. Duk mai nihinmu da sharri, Ubangiji Allah ka tunkuɗa mu sharrin shi. Ya Ubangiji Allah muna tawassuli da sunanka da sifofinka. Ya Allah ka gafarta mana, ka mana rahama. Ya Allah ka samu cika da imani. Ya Allah duk wanda yake nihinmu da sharri, Allah ka maida a wannan dinsa. Ya Allah ka shiryar da mu. Ya Allah muna roƙon ka samu cika da imani. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.